Ka rantsuwa shika mutum gurin na rantse da Allah na sake ki saki kaza, ko kuma yawan saki halshi da rantse-rantse, duka ana kiran shi aimanin talak.
Batun hasada.
Eh?
Batun hasada ko abin da kuma ke hasada shi, kamar ka ga dan wanka yayi sadaka kuma abu, kai ma kana za ka yi hasada kai wannan.
Akwai hadisin cewa babu hasada shi cikin abu guda biyu. Shine mutumin da Allah ya bashi kuɗi yana ciyar da dukiyan saboda Allah kan yanda yake so, sai kai kuma kana hasadan da ka samu, kana hasadan shi. Wani hasada shi? Kana son Allah ya baka kuɗi, kai baka ciyar irin nashi, wannan babu laifi. Ai mun gane ko sunan shi algibta, shine kaunan kai alheri irin yadda dan wanka ke yi. Ko mutumin da Allah ya bashi ilimi yana karantarwa yana amfani da shi, kai ma kana wish da ka samu haka, kai kuma ka karantar ka amfanar, to wannan sunan shi algibta. Wannan niyya naka da ke cikin zuciyarka, Allah zai baka lada daidai irin wanda ya bashi. To amma hasadan da ba a so shine kana wish ya lose abin da shi yake tare da shi. Wannan kuma yana nan nauyi daban-daban. Wani na nan yana son kai ka lose abin shi ya samu ne, wani kuma na nan kai dai ka lose ko da shi ba zai samu ba. To na shi mugun nan, mugu nan, mugayen kenan. Allah ya kiyaye. Aha, ina jin ka. Na bismillah, tambaya zo wurinka.
Na'am. Zan yi tambaya. Kama
Alfa, wait, yana kan
Ni na wannan.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Yi magana ba, ina jin ka.
Alfa, fast fast, welcome.
Ka ce kana da tambaya, ina so. Eh?
Kama hakin wani na wurinka.
Eh.
Shi ya bar gari ko ya bar duniya ba.
Eh.
Ba ka san family shi ba, ya za ka yi?
To idan abin yana yiwa a mayar, don akwai wani hakkin da baka ka mayar, wani hakki kuma ka yi ka mayar. Abin da za ka yi zai yiwu ka mayar ne, kuma baka san dangi shi ba, baka san ina suke ba, sai ka yi sadaka da wannan abu da niyyar Allah ya kai ladan zuwa gare shi. In ya so kuma ka yi mishi, ka yi ta istighfari kana addu'a, insha Allah zai je samu hakkin shi ranar lahira cikakke. Amma da za mu karanta, za mu kaddara hakkin shi 1000 euro, kai kuma baka san family shi ba, sai kai sadaka da kuɗi. Bayan shekara 5, 10, 6, sai ka zo ka ga diyan shi ko umman shi ko wani cikin dangin shi, dole ka biya su back. Ladan kuma ya komo cikin takardanka. A tun da yanzu ka samu masu kaya, sai ka ba su kayan su. Amma hakkin da ba ka iya ka mayar, to wannan hakki sai ka nemi gafara a wurin Allah, ka tuba, ka riƙa yi ma mai shi addu'a. Insha Allah, Allah zai kai sakonka a wurin shi, Ubangiji zai yadda maka da shi ranar tashin kiyama. Za muku hisabi a ce yafe yafe, sai a yafe. Su ne mutane guda biyu da aka ce an zo lahira, mutane biyu, kowa na buƙatar lada ɗaya, takardan aikin shi na kirki ya wini ya so ya wuce. Sai ga sunan su biyu sai to yanzu yaya ya za ka yi? Sai guda ya duba guda ya ce ka taimake ni mana, ya ce ai kai ba ka taimake ni. Sai dai ya ce to ba laifi, da dai mu duka mu sauran nan mu sauran ta shafa, ni na yadda doki nawa guda a kara maka, in ya so kai ka ce ni kuma abin da Allah ya yi da ni mai kyau, sai a doki a kara. Sai Allah ya ce tun da kai ma mutum ka ji tausayin bawa na har ka mishi alheri, ni ma na ji tausayin ka, kuma masu lokutan da su alheri. Bayan Allah, wannan shine addinin mu wallahi. To mu practice wanga tun duniya, muka practice wanga tun duniya, mun zamna lafiya. A vice na so irin maganar gaba ko? Aha, ina ji tambaya zo daga sama ne? Eh, insha Allah. To ba laifi, Allah ya saka muku da alheri. Bismillah, ku yi magana. Wa ke tambaya kuma ku?
Kamar yanzu batun kuɗin hakkin wani nan.
Eh.
Kamar 1000 ne.
Eh.
To sai kana son ka biya, baka san familin shi ba.
Eh.
Har magana wurin kamar 20 years.
Eh.
Tukun ka zo ka ga iyayen shi ko diyan shi kamar yadda ka faɗi.
Eh.
To nawa za ka biya su?
Eh, a ka'idar musulunci akwai wata ka'ida mai wuyan faɗi ƙwarai da gaskiya, amma yadda take kenan, thousand nan nawa za ka ba su?
1000 nan nawa?
Eh, bal wayansu mutane ma sun ce wayan kuɗin da ne, kana da kuɗin da wannan zaka.
Sai kuma ka san iyaye amma baka ba su ba.
Wato lokacin magana
Eh, sai lokacin ta kamar 20 years sai kana son ka mayar.
Eh, lokacin yanzu magana ta saki.
Na'am.
Saki yadda ke ciki shine a wannan lokaci wannan 1000 me zai yi?
Na'am.
Yanzu da zaka ba su 1000 yanzu me zai yi?
Na'am.
Dole sai a kimanta, saboda ya zama kuɗin su na hannunka. Inda a lokacin nan 1000 nan ya sai musu kujera, baka ba su ba sai shekara 20, alhalin yanzu 1000 nan ka ba su ko kusan kujera bai sai. To yanzu sai a yi lissafi lokacin nan da ka da 1000 nan a wannan lokaci shanu nawa ne? In dai shanu 1000 ne, yau shanu nawa ne? Shanu 10 million, sai ka ba su 10 million don kuɗin su ya saura hannunka har yanzu. Wannan ne zai zamo ka cika hakkinsu. Domin yanzu kana riƙe da 1000 mutum last year har 10 years, 10 years ago kana riƙe da 1000 Ghana cedis mai shi, wanda lokacin na ya samu siminti 500 bags, yau ko guda 10 bai saye. To wannan bai dace ba, dole sai ka maida musu kiman abin da za a yi. Wannan shine abin da ya fi dacewa.
Sai ka sai musu 1000 simintin kenan.
Yawa to na ina ji.
Malam, Kan wannan magana kuma na in mutum ya ci kuɗi wurin ka kuma kamar 1000 euro, sai Allah mai rasuwa.
Yana tambaya cikin wani aya? A oh, ana cikin Suratul Nahli ne. Suratul Nahli muke ciki. Last ayar da muka saya yake tambaya, ku gaya mini wani aya muka saya. Saboda yana
Mun sai kan 21.
Aya na 21 ina ta ba muka saya. Afa man yaluku kamar la yaluku afala tadhakkarun wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Har muka je muka saya wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tulinun wallazina yad'una min dunillahi la yamlikuna shay'an wa hum yukhlaqun. Kan aya na 20 daidai. Amma gobe mu repeat wannan aya. Aya daga 19 zuwa 20 insha Allah. To insha Allah baba Allah ya jikin shi, Allah sai ya huta, Allah ya karɓe shi. Za mu cika addu'a mun sa shi cikin addu'a insha Allah. Ina ji Sadat.
Na malam, kan magana su malam nan in kamar wani ya ranci kuɗi wurinka, ya ranci 1000 euro, sha Allah mai rasuwa. Family sun baka kuɗi ba ko dai.
Na farko dai kai kuɗin ka ke wurin shi, sai ya rasu, kana buƙatar kuɗin ka sai ka gaya musu. Idan yana da dukiya dole kamin a raba gado a cire a baka. In kuma bai da shi fas ya zama bashin wannan dangi su tattara su biya ka. Domin inda gado ya bari ai da sora ba. Sai sa ya zama abin gangabe da komai kuma ya zama bashi, kuma ya kamata su tattara wannan dukiya magadan shi su biya ka. Idan sun kiyasan sun ki biyan ka, to shi kenan ba abin da za ka yi, shi ka hakura ranar lahira ka karɓi kayan ka. Kuma shi mamacin nasu yana cikin celi kenan, ba za a kwance wannan celi ba har ranar tashin kiyama da celi zai fito kabari. Saboda haka idan mutum ya mutu ana bin shi bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon lamari baya mai sallah, sai ce ku je ku yi wa abokin ku sallah, sai dai in wani ya ce ya biya. Sannan manzo Allah ya bi shi kashe di, to maza baka biya, in ba haka ba ce nan ya komo bisa kan wuyanka. Allah ne ya kiyaye mu.
Me shi ya yafe?
Saboda shi akwai hasari ƙwarai da gaske.
Malam, kamar me shi ce ya yafi.
Na ina ji. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yau sannu. Aha. Fatawan jiya, mutum ya saki matan shi bayan ta kai shekara tana gida, zai komo da ita, shi ta da shi an sake daura aure. Aha. Eh. Eh. Aha. Aha. Eh, yanzu tambayan ne a yaushe ya komo da ita? Ya komo da ita tun bata kare idda ba, ko ya komo da ita bayan ta kare idda?
Tambayan da akwai shine bayan yaushe? To wannan dole yanzu ga su nemi malami, su nemi haƙƙi a sake daura musu aure. Wannan koma wanda suka yi, shari'a bai yarda da komawan ba, saboda iddanta ya kare, aurenta ya mutu kwata-kwata. Shari'a ba ruwan shi da cewa matan ne ta masa ya sake ta ko shi ya sake ta. Matukan saki ya tabbata an yi saki, kuma mace ta zamna ta yi idda ta samu hailanta sau uku ko ta yi sarki sau uku, to aurenta da wancan miji ya mutu, ko da saki ɗaya ne ko saki biyu ne. Idan namiji na son ya komo da ita bayan ta yi al'ada sau uku, sai an sake daura aure da sabon sadaki da shaidu. Idan bayan shekara ɗaya sai ya komo da ita, dama bai so ya sake ta, ita ta masa mishi, shi yasa da ta bashi haƙuri shi ce ta komo ba da daura aure ba. Don malamin da ya musu wannan fatawa su koma su tambayi malamin nan da kyau tukuna, domin idan idda ta kare to aure ya mutu. Mai yiwuwa wayannan malamai bai gaya musu kamar iddanta ta kare ba ne, ko bai gaya musu ya sake ta ba ne, ya ce ta yi yaji. Akwai difference, mace ta yi yaji ta koma gidansu, matukan baka sake ta ba, ba ta yi hulhu ba, hakimai ba su kashe aure ba, to sunanta matanka. Ko da shekara guda ne ko biyu ne ko uku, sunanta matanka. Ran da kake bukatan dacewa sheku komo. Amma idan an ce saki ko an yi hulhu ko kuma an ai alkalai sun kashe aure da sunan dai aure ta mutu, kuma me shi ta zamna ta yi al'ada har wata ukunta ya kare ko al'adarta su uku, to iddanta ya kare. Sabon miji da zai zo ko tsofan miji sai an nema an daura aure da sadaki da shaidu. Wanga magana kaulan wahidan babu hilafa a wurin wani malami a cikin addini sab. Sai sa cewa wani malamai sun ce nan akwai mamaki ƙwarai, ya ce mini malamai, yana yi wa mai sunan malami tambaya ba malamai ba, wallahu a'lam. Lokacin mu ya kare, saboda shi za mu yi addu'a. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa hadina wa waffiqna ila al-haqqi wa ila tariqil mustaqim. Allahumma ati nufusana taqwaha wa وزكها أنت خير من زكاها أنت مولاها فنعم المولى ونعم النصير. اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، وافتح لنا أبواب رحمتك واغفر لنا في الآخرة والأولى. Akwai mana rasuwa can dan uwanmu daga USA mai Horse Radio nan, Allah ya biya buƙatar shi, rufa asirin shi. Wannan dan uwan namu da ya rasu, Allah ya ji kanshi, Allah sa ya huta. Malam sanda kuma mai shi babbai ta ma Allah ya karɓe ta, Allah ya ji kanta, Allah sa ta huta. Banda kakan an karɓi guda kuma, to jarabtar da kenan. Allah ya ba mu haƙuri, Ubangiji ya karɓe su da rahma, Allah ya sa su aljanna. Iyayen mu duka na gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah sa sun huta. Wayanda suka saura rayu, Allah mu roke ka, Allah mu roke ka, mu da su ka karɓe mu da imani, ka kiyaye mu, ka kiyaye mutuncin mu da imani mu. Dan uwan mu Mutawakkil yana gida, ya ce a gaishe ku, kuma yana muku addu'a, yana roƙon addu'a ku, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Ya wishi Ramadanin ga yana tare da ku kamar yadda kuka san shi da al'ada da hidimar masallaci. To ladan da ke ciki wanda ya saba yi koyaushe Allah ya bashi, Ubangiji Allah ya bashi lafiya. Mu duka muna tare da rashin lafiya, Allah ya ba mu lafiya. Kowanmu da ke da buƙata shi na alheri tsakanin shi da Allah, Allah ya sani, Allah ya biya. Masallacin nan Allah ya kiyaye mu da kiyayewar shi, Ubangiji ya kiyaye mu da kiyayewar shi, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu gari, Ubangiji Allah ya shiga tsakanin mu da su. Wanda ke nufin mu da alheri, Allah ya sani, ya tabbatar mu da su da alheri. Wanda ke nufin mu da sharri, Allah ya san su, Allah ya mana kariya. Allah ya shiga tsakanin mu da mugu, ya ke shiga tsakanin mu da makirai, ya shiga tsakanin mu da sharrin masu sharri. ربنا تقبل منا الصلاة والصيام واشرنا في زمرة خير الأنام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله. اللهم آمين. الله يسلمك ويبارك. إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله. جزاكم الله خير.